بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan, wanda ina jin yau muna 20 ga wata ko?
Na'am.
20 ga watan 9, shekara ta 1447 hijiriya, wadda ta yi daidai da ina jin 8 ne ko 9, 9 ga watan 3 na shekara ta 2026 miladiya, idan hakan ya inganta. Idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta ainihin a 34 a cikin wannan ainihin sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Faɗar Allah maɗaukakin sarki, zai mu kamo tun daga farkon aya ta ainihin a 23 ko 33 ko da huɗu, a 32 ko da uku kai. Faɗar Allah maɗaukakin sarki: innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasuluhu, lallai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar me ake nufi da yaƙar Allah, bayani ya riga ya gabata zatin da ya wuce. To masu irin wannan, wa yas'auna fil ardi fasada, kuma waɗanda suka zo suna tafiya a cikin ƙasa suna yin ɓanna, menene ainihin sakamakonsu? Aka ce an yi ƙattalu, ko dai a kashe su, au yusallabu, ko a soke su, au tuqatta aydihum wa arjuluhum min khilafin, ko a yanke masu hannayensu da ƙafafuwansu a cikin saɓani. Ma'ana idan an daɓe hannun dama sai a daɓe ƙafar hagu, shine min khilafin ɗin da ake magana. Au yunfau min al-abdi, ko kuma a kore su daga cikin ƙasa, ko a kore su daga gari in gari ne suke yin ɓannai. Hadisi ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muka ba da labari ainihin jiya, cewa hadisi ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wasu mutane sun zo Madina a gurin manzo sallallahu alaihi wa sallam, sun nuna suna shi musulunci. Sai suka kamu da wata irin annoba ko cuta, aka kai su wajen gari, aka haɗa su da wasu mutane masu kiwon raƙuma, aka ce su riƙa ainihin shayar da su nonon raƙumin, in ji manzon Allah, da bawalin raƙumin, za su warke. Bayan sun warke sun bulbul, suka yanke shawara su kashe waɗannan mutanen. Suka kashe su, suka sace wasu, suka kora raƙuma, suka tafi da su. Da labari ya zama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah ya ba da umarni a bi hanyar su. Aka ba hanya, aka kamo su, aka dawo da su. Kaga su sun aikata abubuwa manya ƙwara biyu: sun yi kisa, sun yi sata. Da aka dawo da su, sai aka ainihin kashe su, aka kwakwale masu idanuwa, aka ɗaure su, ma'ana aka kamar an soke su kenan, a ainihin gurin wani abu, wani turke cikin gari inda kowa zai riƙa ganin su. To sai aka saukar da wannan aya ɗin cewa lallai waɗanda suke zama suna yaƙar Allah da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna tafiya cikin ƙasa kuma suna yin ɓanna, to ga hukunce hukuncen sunan guda huɗu: an yi kattalu, ko dai kisa, au yusallabu, ko a soke su, au tuqada aydihim wa arjuluhum min khilafin, na uku kenan, au yunfaw min al-ard, ko a kore su daga gari ko daga cikin ƙasa gabaki ɗaya.
Idan baƙi ne, kila baƙin haure da suka wannan ta'annatin ɗan wata ƙasa, misali a Najeriya, to sai a anshe nationalization ɗinsu da aka yi musu. Idan an musu takardar zama ɗan ƙasa ne, hukuma ta anshe takardar zama ɗan ƙasa ɗin, sai a kore su. To a nan gurin malamai sai suka kasu, shin wanda ya laifi za a yi mai waɗannan hukunce-hukuncen guda huɗu ne gaba ɗaya ko koya za a yi? A nan Imamu Malik ya ce zaɓi aka ba da, cewa a duba girman laifin a kalli zaɓin, ko dai kisa, ko sokewa, ko datse hannu da ƙafa min kilafin, ko kora daga gari. Za a dubi laifin ne sai a zartar mai da ɗaya daga ciki. Imamu Shafi'i ya ce a'a, ai categorically ga nan cikin ayi, idan ya zama wanda ya laifi kisa ya yi, an gane ko, idan ya zama yanzu kisa kaɗai ya yi, to an yi kattalu za ta hau kan shi. An gane? An yi kattalu za ta hau kan shi. Ya yi kisa, to shi kenan, shi ma sai a kashe shi. Idan ya zama kuma sata kaɗai ya yi, ya zo ya kori mutanen ne bai kashe su ba, ya sace musu dabbobi, to satan in ta kai rubu'u dinar, wanda nan gaba za mu ji aya mai magana akan as-sariqu was-sariqatu ɗin nan gaba kaɗan cikin tafsirin wannan aya ɗin, to sai a zama an datse mashi hannu da ƙafa min kilafi. Idan kuma ya zama biyun ya haɗa duka, ya yi kisa ya yi sata, to sai a haɗa mai biyu, sai a kashe shi kuma a soke shi. Idan ya zama kuma bai kisa ba bai sata ba, an gane ko, zuwa ya yi tsorata musulmai, ya firgita mutane, ya buɗe wuta, mutane suka dare, ya yi dariya, ya gudu ya ba su, to wannan layin kuma Imamu Shafi'i ya ce to shi kuma auyun forminal arm ta hau kan shi. Ya za irin wannan sai a kori shi cikin society duka. Wannan shi ne ra'ayoyi na malamai akan abin da ya shafi tafsirin wannan aya din. Zalika bi anna, ya ce zalika hakan da za a yi masu, lahum khizyun fi duniya, don ya zama sun tozarta sun kunyata tun daga wannan duniya din, ya zama an tozarta su sun kunyata. Wa lahum fil akhirati azabun azim, su din kuma a ranar lahira suna da azaba mai girma, in ji Allah madaukakin sarki. Daga nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa illal ladina tabu min qabli, sai ku waɗanda suka tuba tun kafin an taƙadiru alaihim, tun kafin ku samu iko a kansu. Ɓarawo ne mai kisan kai, kidnafa, ya tuba min qabli an taqdiru alaihim, tun kafin ku samu ikon kama su, sai ya je yanzu fa ya tuba. Maganar sata, maganar fashi da makami ya aje, ya zo ya ce ya tuba. To waɗannan kuma a su tuba su, sai a shi tuba su, sai a yi masa afuwa. Ba zai yiwu kila ɓarawo yana aikata wani aiki na laifi, kai ba kama shi kai ba, ba ma ka san kila yana aikatawa ba, ya zo ya kawo kan shi gurin masu gari ko gurin alƙali ko gurin wata hukuma daga cikin hukumomi, ya ce gashi ya tuba. To bai kuma dace a ce a ai da can ya taɓa yin laifin kisa, kashe shi za a yi. Ba za a yi mai haka ba. Shi ne min qabli an taqdiru alaihim, tun kafin ku samu dama akan su ku kama suka zo suka tuba, to ila lazina tabu min qabli an taqdiru alaihim kenan. To wa'annan sai a yafe masu. Fa'alamu anna Allaha ghafurur rahim, lalle ku sani Allah madaukin sarki mai gafara ne, rahimun kuma mai jin kai ne. Ina jin nan muka kwana. Na'am, ana rama sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Me suke nufi?
يريدون أن يخرجوا من النار، يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Sai Allah madaukin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku waɗanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah, wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi tsani zuwa ga Allah, wajahidu fi sabilihi, ku.
Ku yi jihadi a cikin hanyar Ubangiji, ku yi jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah, wajen ba manzon Allah kariya, wajen ainihin da'awa, wajen yada addinin musulunci. La'allakum tuflihun, ku din lallai za ku rabauta in kun yi haka. Lallai duk wanda ya ji tsoron Allah, ya nemi tsani zuwa a gurin Allah, sannan ya yi jihadi don ɗaukar kalmar Allah, lallai in kun yi hakan za ku rabauta, za ku zama mutane masu rabu. Mu koma wajen ayi kalmar alwasila da ta zo, da Allah madaukakin sarki yake cewa wabtagu ilaihi alwasila. Kalmar alwasila a nan me take nufi? Malamai sun yi maganganu da dama kan abin da ya shafi ainihin kalmar alwasila. Alwasila, kalmar abin da take nufi kusantar Ubangiji da ayyuka na bauta. Malamai Ahlus sunna suka ce kalmar alwasila abin da take nufi shine da ta zo a cikin Alkur'ani, kalmar alwasila ta zo cikin Alkur'ani, abin da take nufi ma'anoni ne guda biyu, ko kuma ma'ana ɗaya take nufi amma da rassa guda biyu. Shine duk wani aiki na farilla ko aiki na mustahabbi da za ka yi ma Ubangiji yana ɗaukar ma'anar alwasila. Saboda ni a lokacin da kake kusanta Ubangiji da aiki na farilla da ya kallafa ma, ko kuma wani aiki na nafila na mustahabbi, to kenan kana ƙara kusanci da Ubangiji ne, kana ƙara neman yardar Ubangiji. Kuma hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar mana da cewa maza Allah madaukakin sarki yana cewa bawa na ba zai gushe ba yana kusanta ta da ainihin ibadoji ko kuma nawafil, ayyuka na neman yadda ta, har zan zama jin shi da yake ji da shi, ko in zama ƙawahun shi da yake tafiya da su, in zama idon shi da yake gani da shi, in zama hannun shi da yake yin kamu da shi. Ala ayyati halin dai, kalmar alwasila a cikin Alqur'ani da ta zo, abin da kalmar ke nufi shine ainihin wannan kalmar da ta zo cikin Alkur'ani tana nufin ayyuka na ƙwarai na farilla ko kuma na nafila, wanda ainihin haka wannan ainihin a kalmar take ne cikin Alkur'ani. Sai kalmar alwasila ta zo cikin hadisi. Kalmar alwasila me take nufi cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Hadisi ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ita wannan kalmar ta alwasila tana nufin wani mazauni ne a cikin aljanna, manzilatin ne fil janna. Kalmar alwasila ta zo a matsayin wani manzila ne, wani mazauni ne a cikin aljanna. Saboda haka kenan kalmar alwasila, shi yasa hadisi ya tabbata daga ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a lokacin da hadisi daga Abdullahi, an Abdullahi bin Umar, an Abdullahi bin Amr bin al-As, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Amr dan As, yace sami annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya qulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa idza sami'tumul mu'adhdhin, idan kun ji mai kiran sallah ya kira sallah, faqulu misla ma yaqul, ku faɗi abin da yake cewa. Ko in mai kiran sallah yana kiran sallah, abin da ya faɗa ku ma ku faɗa. Manzon Allah ya ce idan an gama, sun masallu alayya, sannan ku yi mani salati, fa innahu man salla alayya salatan, domin duk wanda ya mai salati guda ɗaya, sallallahu alaihi ashiran, Allah madaukakin sarki zai mai salati guda 10. Wani irin salati manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi a cikin wani hadisin da yake cewa idan kun ji mai kiran sallah ya kira sallah, ku faɗi irin abin da yake cewa, sannan ku mai salati? Addu'a da ake yi ta Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salatul qa'ima har zuwa ƙarshe, shine salatin da ake nufi anan, salatin da ake ma manzo bayan an gama kiran sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce summa salunil wasilata, sannan ku roƙa man wasila, fa innaha manzilatun fil janna. Ita wasila din da nace ku roƙa man wani matsayi ne a cikin aljanna, la tambagi illa li abdin min ibadillah, wanda bai dace ga wani bawa ya samu wannan matsayin ba, sai bai dace ga kowa ya samu wannan matsayin ba sai dai wani bawa daga cikin bayan Allah. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa arju an akuna ana huwa, ina fatar in zama ma ni ne wannan bawa ɗin. Sai ce faman sa'alani fil wasila hallat alaihi shafa'a, wanda duk ya roƙa min wasila, shi kuma zan anshi ceton shi ranar tashin alkiyama.
Kun ga kenan ma'anar kalmar wasila da ta zo a nan tana ɗaukar waɗannan. Sannan wasila kuma da ta zo a cikin zantuttukan sahabbai, su ma sun yi amfani da ainihin kalmar wasila. Sahabbai ne suke nufi, me sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suke nufi da wasila? Ita ma ɗin wasilai ta sha bamban da irin yadda yau sufaye, gurɓatattun sufaye suka riƙa ainihin fassar wasila ɗin. Idan ka ɗauki kalmar wasila, in aka je wurin sufaye ba abin da take nufi kenan ba. To su gurin sahabbai mai wasila ke nufi? Gurin sahabbai abin da wasila ke nufi, addu'ar da annabi ya yi masu, addu'ar da annabi ya yi ko kuma wani ya yi masu, ya roƙa masu, ko ma dai fari ko wani abu, ita ce wasila. Su je gurin manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta ce, ya rasulullahi, ka roƙa mana kaza. Ita ce ma'anar kalmar wasila. Ko kuma bayan mutuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani daga cikin sahabbai su je ya roƙi kaza, Allah ya kaza. Wannan abin shi ke ɗaukar ma'anar wasila. Sai ma'anar wasila a gurin su kuma sufaye a yau, in ka bi sufaye, abin da take nufi ita kalmar wasila ɗin, suna nufin a neman tsari da neman tabarraki, ba ni dan tabarrakin wane, haka ne? Dan wani shehi, a ce shehin zai zama ma wasila, zai zama ma tsani. Wai kila kai ba za ka iya zuwa gurin Allah ba, sai dai ka hau ta wannan shehin. In wani abu kake so aka ce a baka dan darajar wannan shehin ko kuma dan darajar wannan mutumin. Wannan fil haƙiƙa ma'ana ce wadda ta yi barankan barankan da ma'anar cikin Alƙur'ani mai girma, da abin da manzon sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fassara kalmar, da abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yi tadawuli a cikin kalma din. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa, innal ladhina kafaru, amma lallai kaga waɗanda suka kafirce ma Allah, law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mislahu ma'ahu, da a ce za su mallaki abin da ke cikin ƙasa duka na duniya na arziki, wa mislahu, da kwatankwacin arzikin duniya, ma'ahu, tare da arzikin duniya, a haɗa musu, a haɗa da arzikin duniya duka ga yanan aje, a samu wani irin shi kuma ga yanan aje, ninki biyu kenan ko, a haɗa arzikin duniya duka. In na ci arzikin duniya duka, da kuɗin bankuna da feguna da gidaje da gonaki da duk abin da ke iya ɗaukar ma'anar dukiya ne, wannan abin a ban ma shi na duniya da wani kwatankwacin shi kuma suna yin a gashi a haɗa. Ya ce to kaga waɗanda suka kafirce ma Allah, da za su samu wannan arzikin na duniya da wani ninke shi gaba ɗaya, li yabtadu bihi min azabillahi yawmal qiyama, dan su fanshi kansu da shi a gurin Allah a ranar tashin alƙiyama. Allah ya ce la tuqbala minhum, ba za a karɓar musu ba, ba za su iya fansar kansu ba. A ce duka arzikin duniya da wani makamancin shi na ɗaya daga cikin kafirai ne, ya je da shi gurin Ubangiji neman fansar kanshi na kafircin da yi, na fajircin da yi, na laifin da ya ma Allah a wannan doron duniya ɗin, a ya ba da wannan dukiyai don kada a yi mai azaba. Allah ya ce ba za ma tuqbala minhum, ba za a ansar masu ba, walahum azabun alim, kuma su ɗin suna da azaba, azaba wadda take mai raɗaɗi. Sai Allah maɗaukin sarki yake cewa me yasa yuriduna an yakhruju minan nari? Abinda suke nufi su a lahira, wai suna nufin su fito daga cikin wuta ne, su fito daga cikin wuta. Allah ce wa ma hum bikarijina minha, ba su zama ba, ba za su iya fita daga cikin wannan azabai ba. Walahum azabun muqim, suna da wata azaba muqimu, tabbatacciyar azaba. Ai in aka ce muqim, azaba wadda take al-khulud, madawwamiyar azaba wadda za ta tabbata a kansu. Na'am, aran ma sai Allah ya ce:
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Faman taba.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم.
Alam ta'lam.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Daga nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa as-sariqu, ɓarawo namiji, was-sariqatu, Da ɓarauniya mace, faqata'u aydiyahuma, ku yanke masu hannayensu idan an kama su sun yi sata, sata da ta cika ƙa'idoji na yanke hannu. Jaza'an, wannan sakamako ne, bima kasaba nakalan min Allah, na daga abin da suka aikata, na daga abin da suka yi makansu tsururi. Nakalan min Allah, wannan ukuba ce daga Allah. Wallahu azizun hakim, lallai Allah maɗaukin sarki mabuwayi ne a cikin dukan ayyukansa, hakimin, mai hikima ne a cikin duk abin da kaga ya aikata. Sai Allah yake cewa faman taba, amma kaga wanda duk ya tuba, min ba'd zulmihi, bayan zalunce shi, bayan yayi sata, ya saci kuɗin mutane, ya taɓa kayan wancan, ya taɓa kayan wancan, sai ya dawo ya tuba, wa aslaha, ya zama mutumin kirki, fa inna Allah yatubu alaihi, to lalle Allah madaukakin sarki zai yaye mashi. Inna Allah gafurur rahim, lalle Allah madaukakin sarki mai gafara ne, rahimun, mai jin kai ne. Mu koma baya ayi, as-sariqu was-sariqatu, ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, faqata'u aydiyahuma, ku yanke masa hannuwa. To tambaya a nan, wace irin sata ce ake cika sharuɗan yanke mata hannu? Ku sani ba kowace sata bace ba idan mutum ne za a yanke mata hannu. Na ɗaya, tun daga adadin abin da ya sata. Na biyu, a ina ya yi satai. Na uku, shi da ya yi satai wane ne shi? Da Allah kuna biye? Ko kotu ka je, alƙali kotun shari'a musulunci waɗannan abubuwan za ta kalla. An yi sata, an je an ci a yanke hannu, menene adadin abin da ya sata? Jamhurin malamai da hadisi da ya tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka tabbatar da sai abin da ya sata ya kai rubu'u dinar, ɗaya cikin huɗu na dinari a yau. Na ɗaya kenan, in aka kalli dukiyar da ya sata ɗin kenan. A ina ya sata? Sai ya yi sata ya zama fata cikin hirzi ya yi ta, cikin tsari. Sata cikin tsari ya yi ta, ma'ana gidan wani ya shiga, shagon wani ya ɓalle, an gane ko, sutan wani ya shiga, to lokacin ne in sata ta kai a yanke hannu, za a yanke hannu. Sai abu na uku, wane ne shi? An ce dole ya zama yana da aikin yi. Aikin yi ko ya yake, haka malamai suka ce, aikin yi ko ya yake. Misali, lebura ne, yana kwadago, yana kaza, yana kaza, yana kaza, ba zanna gari banza ba ne ya yi, amma idan ya zama yanzu bai da sana'a ne, kowace irin sana'a ya nemi sana'a bai da ita, ya nemi dako bai da shi, ya kuma je ya yi sata, kuma satai ba ɗabi'ar shi bace, bai ma taɓa yi ba, yunwa ce za ta kashe shi, ya je saboda bai da sana'a kowace iri, ya nema bai samu ba, kuma an bincika bai da record ɗin sata a rayuwar shi. Malamai suka ce ko da abin da ya sata ɗin a hirzi ne, kuma ya kai rubu dinar, ba za a datse mai hannu ba. To sai mu dawo kan hirzi, sannan ya zama ba cin amana ba ne. Sata ta cin amana ita ba a datse mata hannu. Misali, sata cin amana ita ce, alaramma ya yarda da ni, ya ban makullin sitan shi, ni ke shiga in sa a ɗauki kaza, in ba da kaza. Bari in buga muku misali, sarki, kila sitan crate hannuna yake, ni zan ba wani roll kaza, in ba wani roll kaza, in ba wani roll kaza, sai in je in saci kamar roll 40, sai in je in saida su, sai a kamo ni. In aka kai ni kotu, cin amana ne, ba sata ne ba, cin amana sunanta. Kuma cin amana sai dai a man tahziri, a samu wani hukunci da za a yi min wanda nan gaba zai hana ni cin amana, da ni da mai tunanin yin irin abin da na yi. Ko da an ƙwace makullin hannuna an ba wani, a ce to ga dai hukuncin da aka yi ma tsauri, kai ma in kai shi za a yi ma tahzir kenan, shi za a yi man, amma ba hannu za a datse man ba, saboda makullin su hannuna yake, makullin ɗakin shinkafa na hannuna, an ji an duba ba buhu 50 na sace ta, ko in ce na ɗauke ta, cin amana ne. Saboda haka cin amana ne. Ni yaron gida ne, mai gidan ya yarda da ni, ba inda ban shiga cikin gidan, na san inda ake aje kuɗi ɗakin shi, na je na ɗaga fulo ko na jawo maka na ebo mai kuɗi, aka kama ni. Wannan ba ta cikin kalar satar da ake datsa hannu a kanta. Da Allah kuna biye? Kada mutum ya zo ya sata ka ce mai ai datse mai hannu za a yi. Haka za malamai suka ce shugaba da ya bi dukiyar talakawa, Shi ma ba a daɗe mai hannu, shi ma cin amana ya yi, amma za a ladabtar da shi ne, an gane ko? Za a ladabtar da shi ne ta yadda nan gaba in an ƙara zaɓen wani shugaban, to kada shi wancan kada ya ci amana saboda abin da aka yi ma wancan shugaban. Misali, kuna da ɗan majalisa, kuna da kansila, kuna da ciyaman, kuna da gwamna, wanda dukiyar ku shi ake ba, shi an so ka san ku daga Abuja, cikin kasan ku da an so sai ɗan kauce da wata naira biliyan 2, sai aka kama shi. Ba hannu za a yanke mai ba, cin amana ya shi, saboda dukiya ba shi aka ba, saboda kuka yarda da shi kuka zaɓi yayi. Saboda haka shi ba hannu za a datse mai ba. In an kama shi a shari'ar musulunci, ina faɗi ba a shari'ar musulunci ne wannan, kakka ce ban constitution. To constitution ma bai ci a ƙyale shi ba yi. Yes, constitution ma bai ci a ƙyale shugaban ba in yayi sata yi. Akwai tanade-tanade da kundin tsarin mulki ko malam, akwai tanade-tanade ko shugaban majalisar malamai, akwai tanade-tanade da aka yi ko wanda ya kaza a yi mai kaza, wanda ya kaza a yi mai kaza. Shi yasa na ce mu gwada za a dawo abu constitution sau da kawa da mun samu sauƙin rayuwa. To mu kasai an marasa abin da muke bi. Mu ba mu bi Qur'anin ba, ba mu bi sunna ba, mu ba akan ijma'i ba, mu ba kan kiyasi ba. Ma'ana dai mu ba kan shari'ar musulunci ba, ba kan shari'ar Yahudawan ba. Shan da aka bar mu mun shiga cikin kunyai muna taban kaura. Alfarma ta zo ta ɓata ƙasa. Me ka sani ne a ƙasai? Wa ka sani ne a ƙasai? Ba me ka sani ba. Ka gama karatu da daraja mafi ɗaukaka, a samu wanda bai ma wa karatun bai wata takardar buki a ɗaukai aiki ke a ƙyale ka. A nan ƙasai abu ne mai sauƙi ya yi ma wannan. A je interview ka ci 100, ka ci 98, wani ya ci 30, a ba shi offer, kai a hana ka. Illa kalilan daga cikin ainihin institutions ɗinmu da ke ainihin jaraba gaskiya wajen ɗaukar mutane aiki ko admission a jami'o'i based on merit. Ana yi based on merit, most especially jami'o'i har yanzu da ɗan sauran karsashi ba su ida lalacewa musu. Amma dai gaskiya kasai sai ka rasa me muke yi. Abubuwa ne sun zo sun lalace, corruption ya yawa a institutional corruption ga yanan. Bangare kaza cin hanci da rashawa ya dabaibaye shi, ɓangare kaza cin hanci da rashawa ya dabaibaye shi, ɓangare kaza, ɓangare kaza. Abubuwan ka rasa duk mata inda za a ba gyara. Kai mai laifi ne, ni mai laifi ne, mu masu laifi ne. Sunna TV ga nan mai laifi ne shi ma, mu haɗu mu gyara mana. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da za mu ɗauki wannan formula, shikenan za mu gyara kuma za mu samu ci gaba insha Allah. Saboda haka dai idan aka zo wanda ya ci amana, to shi wannan ba sata yayi ba. Sai mutum da aka ce ya zama kuma shi wannan wanda ya sata babu dangantaka ta haihuwa tsakaninka da shi. Idan da dangantaka ta haihuwa tsakaninka da shi, babu magana yanke hannu. Dala kun gane abin da ake nufi dangantaka ta haihuwa? Me nake nufi? Dangantaka ta haihuwa fa. Ko kai ka haife shi ko shi ya haife ka. Idan baban ku ya je ya ma kuɗi naira miliyan 100, sata aka yi ma? Ba ma sata aka yi ba kai. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'ayahu sawfa yura. Saboda haka kai kana cikin sa'ayu babanku. Eh, kana cikin sa'ayu babanku, gumin shi ne da kai da duke duka shari'a ta mallaka mai. Wallahi tallahi yanzu da Alhaji zai je hilin da sarki ya ware ɗin nan zai gina, ko an ma sa ginin, ina jin ko an sa sarki. To yanzu da Alhaji zai ga dama ya je ya amso kuɗin, shi kenan, ba abin da za a yi, ba abin da za a yi. Ya kashe, ya ci halal malal. Ko fuska ba za ka canza ba wallahi. In ka canza mu gani ba wa'azi. Kai, haihuwa na da ƙarfi. Duk wanda ya haife ka ya fi ƙarfin ka wallahi. Ka lallaba shi ko gaba lafiya. Duk wanda ya haife ka ya fi ƙarfin ka, ka bi shi a hankali. Yanzu kai ke so ku rabu lafiya da shi, ba shi ke so ya gaba lafiya da kai ba. To ya zama babu dangantaka haihuwa, ko kuma kai ka lallaba ka kwamushe mai miliyan 100. To a ƙara kai a yi kiran ka kayan sata. To amma ko ba magana dama hannu a cikin ta. Tun da dangantaka haihuwa, waɗannan malamai ne suka shiga suka yi ta suke ta faɗin wannan. Sannan menene rubu'u dinar? Me malamai suka ce kan abin da ya shafi rubu'u dinar? Ya ƙulu ta'ala hikayatan wa amiran bi kada yadin yadi sariqu wa sariqa.
Allah madaukakin sarki yana faɗa, yana hakaito mana umarni na yanke hannun ɓarawo da ɓarauniya. Wal hukumu inda jami'ul ulama, hukunci a wurin mafi rinjayen malamai, annal yamina hiya allati tuqba'u, hannun dama shi ake yankewa. Haka rinjayen malamai suka tafi. In za a yanke hannu idan an yi sata, hannun dama ake yankewa. Ya ce wa atabarar jamhur annisabu fi sarika, jamhurin malamai sun lura da menene nisabi a cikin sata. Ya ce wa in kana qad waqa bainahumul khilafi qadarihi, ko da yake akwai saɓani a cikin malamai gwargwadon abin da za ka sata a yanke ma, amma fa zahaba kullum minar arba'atul a'imma, kowane daga cikin mazahib da arba'a ɗin nan, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, su dukan sun tafi akan zance guda ɗaya. Wa zahaba Shafi'i, Imamu Shafi'i ya tafi akan cewa ila annal itibara fi qada'i yadi sariqi, abin da ake lura da shi wajen yanke hannun ainihin ɓarawo idan ya yi sata, bi rubu'i dinarin, za a kai darajar 1/4 na dinar, au ma yusawihi, ko abin da ya yi daidai da 1/4 na dinari ɗin, minal asmani, na daga duk abin da ke iya ɗauka ma'anar kuɗi ko dukiya, awul urubi fasa'ida, ko kuma wani abu da zai iya ɗauka wannan abin uruda ce, ma'ana kayan kuɗi ne, fasa'ida zuwa abin da ya yi sama. Amma dai mafi karanci 1/4 na dinari, rubu'u dinar kenan. A kasa dinari huɗu, in abin da kasa ta ya kai darajar 1/4n, to a nan ne za a yanke hannu. Wa hujjatu fi zalika, hujja a cikin hakan, ma aka rata Shaikan, abin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha, Allah ya yarda da ita, tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, tuqta'u yadu, ana yanki tuqta'u yadu sariki fi rubu'i dinarin fasa'ida, ana yanke hannun barawo a cikin abin da ya kai 1/4 na dinari zuwa abin da ya yi sama, shine fasa'ida, mafi karanci zuwa ɗaya bisa abin da 1/4 mafi karanci a zuwa abin da ya yi sama. Sai ya ce Muslim shi ma ya rawaito daga Aisha radiyallahu anha, ta ce lalle ma'aikin Allah kula da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tuqda yadu sariki, ba a yankewa ɓarawo hannu illa fi rubu'i dinarin fasa'ida, sai sata da ta kai 1/4 na dinari zuwa abin da ya sama, a nan ne ake yankewa ainihin ɓarawo hannu idan ya yi sata. Saboda haka yanzu kenan wannan matsalai, wannan hadisin ya ishe mu, ya ishe mu mu zo mu ainihin kawai hujja da shi akan yadda ake yanke ma ɓarawo hannu. To tambaya, naira nawa ne a yau da muke ciki yanzu a wannan zamanin da muke a Najeriya? Currency mu naira ce, naira adadin naira dubu nawa ce ke kai 1/4 na dinari? Tunda mun zo kan aya, yana da kyau dan dudduba wasu abubuwa lungu-lungu a cikin aya ɗin dan kada a yi jirge. Ko naira nawa ce? To dinari kala-kala na musulunci wanda ake maganar sadaki da shi, kuna rubuta a allonku? A ba kuna rubuta, ya ku duba kawai, ya ku gaya man malam kaza ne. To tunda ba ku rubutawa, wake dubawa a waya, wake bibiyar online, wake bibiyar canji na kasuwar kuɗi da dala a masallacin, wake bibiya? Yawwa, eh, 400,000? Kai, aran ma ban ansa ba. 400,000 ya ci hada kusan 40 da wani abu, gaskiya ban ansa ba. Rubu'u dinar ɗin, rubu'i nake magana, 1/4. E, shi dinarin na yarda da kai, in dinari ɗaya kake magana, e, shi dinari ɗaya ya kai 400,000 da wani abu, tabbas magana shi na kan hanya, shi yana magana kan dinari ne, ni kuma ina magana kan rubu'u dinar ne. Sai a raba huɗu, 116,000 ne zuwa 120,000, haka kiyasin yake a yau. Rubu dinar ɗin, satar da za ka yi Cikin hirzi da za ta kai a yanke maka hannu, sai ka saci abin da ya kai daga 116,000 zuwa 120,000 mafi karanci. Daga nan fara magana yanke hannu.
Yanzu malam, mafi ƙarancin sadaki kenan zai kai ga
Eh, haka suka ce. To wannan kuma gurin masu bin masu malikiya ne. Dan shi mafi rubu'u dinar da aka yi magana, mafi ƙarancin sadaki na rubu'u dinar, ɗan malikiya ne. In na tashi sai in tambaye ka yanzu, duk auren da aka ɗaura a yanzu in bai kai rubu'u dinar ba, bai yi ba? Me hujja?
Saboda ba a sa wani limit ba a ƙa'idance wanda nassi ya zo daga Manzo sallallahu alaihi wasallam, za a ce wannan an ƙayyade.
Kun yarda da shi? In an ɗaura aure a yau da sadakin da bai kai rubu'u dinar ba, auren yayi? Ya ce yayi. Na ce menene hujja? Ya ce saboda babu wani nassi daga manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ƙayyade yawan sadakin. Kun yarda da wannan hujjar? To ai masallacin na ji an yi jingin jingin. Shin bari mu koma farko. Auren da aka ɗaura an ce rubu'u dinar daga 116,000 zuwa 120,000. Ana iya samun canji saboda tashin dala ko saukar ta, ko tashin dinarin a kasuwar duniya shi ko saukar shi. Haka ne? Shi in an ɗaura aure da ainihin a sadakin da bai kai rubu'u dinar ba, auren yayi? An sa i ko a nake so yayi ko? To menene dalilin yin shi?
Saboda nasi bai kayyade ba.
Yawwa, so shi yasa zaka ga idan ka je wajen wasu mazahib din, saboda babu nassi da ya zo karara cewa naira kaza ne ko dala kaza ne ko dinari kaza ne, ijtihadat ne aka yi. To idan ka je wajen wasu mazahib din waɗanda ba 'yan malikiya ba, su da ma can ba su amfani da wannan. Haka ne, ba su amfani da wannan. Saboda haka yanzu aka ce haka, in na zo zan auri mace ba za wa ita tsara mai sadaki, ta ce man naira 50,000, sai na ɗauka na bata, auren mai ba aure yayi, amma ko bai kai rubu dinar ba yi. Wa haka da in budurwa ce, aure yayi, amma bai kai rubu dinar ba. Ala ayyati halin, kan mu shiga cikin wani fage daban. Abin da yasa muka kawo rubu dinar har muka faɗo a nan ciki, maganar sata ce ta kawo mu, muka leƙa wajen sadaki, mun kuma fito maganar hirzi. Ban gama ta ba. Abin da ake ce ma hirzi tsaro, ko malam ya kawo sata cikin tsaro aka yi ta. Tsaro ne, kana da shago, ka tashi ka kulle, ɓarawo aka da ya shiga ta kwano ko ta windo ko ya balle ya shiga cikin hirzi ya sata. Kariya gidanka, ya hauro ta katanga ko ya turo gidan. Amma ka zo ka aje mashin ɗinka a nan tsakiyar titi, ba kowa, baka ba kowa ajiya ba, baka kulle ba, ka bar makullin ka tafi gida, aka sace, aka kamo ɓarawon, ko mashin ɗin miliyan 1 ne, ba za a daɗe mai hannu ba. Ba a hirzi ya ɗauka ba, ba a hirzi ya ɗauka ba. Inda za a gane hirzi na da ainihin muhimmanci a shari'a, hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da mutumin nan da ya zo da raƙumi, ko ya ce ina raƙumi, ya ce wa ka ban ma, ya ce na ban ma Allah da manzo, ko sai manzo Allah ya ce bai kayi da hafata wa kala Allah, ce da aka je ne da bai sannan ya dogara ga Allah. In kana da yan kuɗinka, me yasa banki suke ce a sa court da bai hirzi ne ai court? Kana da code, wasu lambobi na sirri wanda kai kaɗai ka sani. Idan mutum ya ɗan gilinsin haka ya mai ƙosa ya sace ma ATM, ya je ya sa ya cira, ya san ma ya satan ma kuɗi cikin hirzi, hukunci zai hau kan shi, ko ba haka bane? Me yasa ake ma gida kowa gida? Hirzi. Me yasa ake ma shago kowa? Hirzi. Masallaci kowa? Hirzi. Aka yi ma gari gate ko? Hirzi. Saboda haka duk dukiyar da aka sata ba a irin wannan gurin ba, to in an je sai dai a yi tahziri. Tahziri kuma a cikin shari'a musulunci muna da alhudud wa ta'zirat, ire ta ta'zir, tsoratarwa. Kafin alkali akwai hukuncin duk da babu nassi a kan shi karara da ya ce a yi kaza. Misali, ai an zo an ce wanda ya yi ma wani kazahi, bulala nawa ake yi ta kazahi? 80. Ta zina idan ba bazawari ba ne, me ake yi? 100. Idan bazawari ne, me ake yi? Rajamu. Idan ka to wani abu ake cewa alhudud, haddi, duk abin da shari'a ta riga ta kayyade ta ce kaza yi. To amma kuma an ce mutumin saurayin da ya zina a mai bulala 100, ko? To To sai aka kama wani saurayi da wata budurwa, su ko ba zina suka yi ba, kama shi ne aka yana sumbantar ta. Da kuma Allah ya ce wala taqrabu zina, kada kusanci zina. Kama matar da ba ta haka ba ka sumbance ta ko ka taba mata wasu gurare inda Allah bai ce a taba ba, romancing ɗinta, rungumarta, a kama yana yi a gindin wani bango, sai a kai shi kotu. Bulala 100 za a yi mai? Ba za a yi mai bulala 100 ba. Shari'a bulala ne ta ce a yi mai? Babu haddi a kan shi kai tsaye. Ba a ce a yi mai 100 ba, ba a ce a yi mai 80 ba, ba a ce a yi mai 20 ba, amma kuma an ce a ƙyale shi ta haka nan? A'a. Ko yanzu imami ko alƙali ko na da dama ya ce to saboda ire-iren waɗannan wizayen da ke lalata yaran mutane, alƙali ya ce to ni yanzu a kira man matasa masu shekaru irin nashi, zan mai bulala 30 gaban shi, gabansu. To kun ji abin da ya wani aka kama yaron guma ga 30 nan, sannan kuma a anshe shi naira 50,000. Gobe cikin kuwa ne tsoratarwa kenan. Ko kuma ya ce a'a, ba a son kuɗi, ba a son bulala, a kai mai shi Funtuwa ya sati 2 gidan yari ba tare ko sisi. Sati 2 ne ba beli ba tara, ya sati 2 ya dawo. In ya dawo ya ce mai to je ka gobe ma ka ƙara. Yanzu dai alƙali na da wuƙa, alƙali ko imami na da wuƙa da nama a hannun shi, ya ga wani irin tsoratarwa zai yi dan shi ya bari masu tunanin yin irin nashi su ma kada su yi. Lala ana biye? Ana biye? Na'am. Faɗar Allah, faman taba min ba'd zulmihi, wanda duk ya tuba bayan zaluncinsa da yayi na sata, wa aslaha, ya gyaru, ya zama mutumin kirki, fa inna Allah yatubu alaihi, lalle Allah madaukin sarki zai yafe masa. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah madaukin sarki mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Anan me malamai suka ce? In kai sata ka tuba, Allah zai yafe maka. To kuma ga dukiya da ba taka ba. Ibn Kasir ya ce ai man taba ba'ada sariqatihi, wanda ya tuba bayan ya aikata sata, shi yayi sata ya tuba, fa anaba ila Allah, ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, fa inna Allah yatubu alaihi, lalle Allah madaukakin sarki zai yafe masa, fi ma bainahu wa bainahu, a cikin abin da ke akwai tsakanin shi barawon da Allah. Laifi in dai na Allah ne, yanzu Allah zai yafe ma dukkan laifin da ke tsakaninka da shi. Malam Ibn Kasir ya ce fa amma kaga amwalin nas, dukiyoyin mutane da ya ɗiba, fala budda min raddiha ilaihim, babu makawa ya maida musu dukiyarsu da ya sata, an badalaha inda jamhur, ko mafi rinjayen malamai suka ce ya musanya musu. Ya badalaha, ya musanya musu, shine kila bai san inda zai gansu bai sadaka, ko ya ce a kai ka je ka kwamushe ma wannan, ka je ka kwamushe wannan waitawa, ka tuba, yanzu baka san inda zan ganni zaka ganni ba, kila ma na mutu, ga nadama ta zo ma, ka ce to kuɗin wayan nan dai za su iya kai naira 11,000, ka je ka samo 11,000 nan, ko dai ka maida ma ƴan uwana magadana in baka san inda zaka gansu ba, ko ka maida waye in tana nan, ko ka maida kuɗin waye, shine badalaha. Wasu ka ce, malamai ka ce a badalaha na iya ɗaukar ma'anar kila baka san inda za ka gan shi ba ko ƴan uwan shi, ka ɗauki kuɗin kai sadaka, ka ce a kai mai ladi, Allah zai ansa. Kun ji, kada ka ce ka ci banza, sai ka maida. Daga nan sai Allah maɗaukin sarki yake cewa alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, shin wai ba ku san cewa Allah maɗaukin sarki shi ke da mulkin sammai da ƙasa ba? Yu'azzibu man yasha'u, Allah ya azabtar da wanda ya so, wanda suka kafirce mashi, suka bijire ma manzo sallallahu alaihi wasallam, wa yaghfiru liman yasha, ya gafarta ma wanda ya so zunubai, wanda ya yi imani amma dai yana ɗan ainihin azzunubu sai a ɗin sai a ɗan kama a kan kare mashi. Wallahu ala kulli shay'in qadir, lalle Allah madaukakin sarki mai iko ne akan komai. Alaramma, sai Allah ya ce, na'am, Allah ya saka da alkhairi alaramma, Allah ya ji kan mahaifi. Sai yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, Allah madaukakin, ya ayyuhar rasul, Allah madaukakin sarki yake cewa ya kai manzo, ya kai wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yuhzinka alladhina yusari'una fil kufri, kada ya ɓata maka rai, kada ya bakanta maka rai Waɗanda suke rige-rige cikin kafirci kasu ɓata maka rai. Wanda suke rige-rige wajen saba ma Allah, wajen kafirci, wajen bijire ma abin da ka zo da shi, sam kada su dame ka. Min allazina qalu amanna bi afwahihim, daga cikin waɗanda suka ce mu mun yi imani, iya bakunan su kaɗai suka faɗa, walam tu'min qulubuhum, amma qulubuhum ai zukatansu, walam tu'min, ba su imanin ba. Su ai munafikai kenan ko? Waɗanda yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim in yaquluna illa kaziba, suna faɗa da bakunansu abin da baya cikin zuciyarsu, ba komai suke faɗa ba sai dai ƙarya. To irin
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
To Allah ya saka da gare Allah ran ma ce shikenan, idan munafikai suka zo maka sai su ce mu mun shaida kai manzon Allah ne. Allah ce ƙyale su, ƙarya suke yi. Allah na shaida su ƙarya suke yi, munafukai ne. Dama kalmar nifaqa, munafici, shine bayyana musulunci ka a fili, ka ɓoye kafirci a zuciyarka. Wannan shine typical definition na munafiki. Saboda haka to irin waɗannan mutanen waɗanda su kuma suna cewa sun yi imani da bakunansu, walam tu'minu qulubuhum, amma ayyukan zukatansu ba su yi imani ba, kada su bata maka rai, kada su bakanta maka rai ya rasulullahi. Wa min alladhina hadu, da kuma daga cikin kuma waɗanda suka ce su Yahudawa ne, daga cikin Yahudawa kuma samma'una lil kazibi, masu yawan jin kalaman ƙarya, samma'una liqaumin akarina lam ya'tuk, masu sauraron wasu mutane daban waɗanda ba su zo maka ba, ma'ana waɗanda ba su zo gurinka suka nemi fatawa ba, ba su zo sun yi imani da kai ba, gurin su Yahudawa ke zuwa su saurare su, ba kai suke saurare ba. To waɗannan kada su ɓata maka rai ya Rasulallah. Ga irin ɗabi'unsu su waɗannan Yahudawan da ake magana, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna canza zance daga gurbinsa, zance na Allah suna canza shi, min ba'di mawadi'ihi, bayan gurin zancen ga inda yake su ɗauke shi garin su zawo da shi nan. Ma'ana ga hukunci da Ubangiji ya sauka a cikin littafin su na Attaura, su ɗauke shi su ce ba haka yake ba, haka suke so. Ya ƙuluna, suna faɗa ma suna cewa in utitum hadha fakuzuhu, idan kun je gurin annabin in an ba ku wannan irin abin, ra'ayin nan namu irin wannan, in ya haɗe maku shi to ku ansa, in ya yi daidai da irin abin da muka gaya muku. Wa in lam tu'tuhu fahzaruhu, idan bai ba ku irin wannan ba ku guje shi, ƙarya ne, ku kiyaye shi. Fatawa in ta yi daidai da abin da suka faɗi to abi, in ba abin da suka faɗi ba su ce a'a kada abi, a kiyaye su. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa man yuridillahu fitnatahu, kaga duk wanda Allah ya yi ya fitine shi, wanda Allah ya yi ya ɓadda shi, wanda Allah ya yi halakakke ne shi, falan tamliku lahu min Allahi shay'a. Aka ce manzon Allah ba za ka iya mallaka komai daga gurin Allah na taimakon shi ba. Wanda duk Allah ya yi zai ɓadda, ya rasu ba abin da za ka iya mai, ka ƙyale su. Ulaika allazina lam yuridillahu an yudahhira qulubahum, waɗannan mutanen Yahudawa da su da Nasara da masu irin ɗabi'unsu, su ne waɗanda Allah baya nihin ya tsarkake zuciyarsu, ma'ana Allah ba zai shirye su ba. Lahum fi dunya khizyun, su ɗin a cikin wannan duniya akwai kunyata da za su yi, akwai tozarci da ƙasƙanci da zai baibaye su.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
To da Allah ka ji ba, Allah ne da kanshi fa yake ce wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, walan tarda ankal yahudu, har abada Yahudawa ba za su taɓa yadda da kai ba, walan nasara, haka nan har abada Nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, hatta tattabi'a millatuhum, har sai ka in ka koma ka da addininsu.
Ka ce masu to inna hudallahi huwal huda. Shiruwa Allah dai ita ce shiruwa. Wala in ittaba'ata ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilmi. Idan sun bi son zuciyarsu bayan abin da ya zo maka na ilimi, an karanta musu, an karanta musu, malaka min Allah min waliyyin wala nasir, ko to ba ka ƙyale su, ba ka da wani mai taimako su wurin Allah. Da Allah, wa'annan Yahudawan akwai wata aya da ta ƙara magana a kansu.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Dan tsaya nan Allah ramma, dan Allah. Ya ku waɗanda kuka yi imani, jino Allah, yanzu ba Allah ne ke magana da kanshi. Ubangiji subhanahu wata'ala ke magana da kanshi. Ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakizul Yahuda wan nasara awliya. Kada ku kuskura ku riƙi Yahudu da Nasara a matsayin iyayen gida, a matsayin majibintan al'amari, a matsayin waɗanda za ku nemi taimako a gurinsu. Haba, wannan aye kadai aka za a ta suka gane ba Yahude mutumin banza ne, ba Nasara mutumin banza ne. Ka tsaya iya nan kadai, wallahi ba a buƙata a gaya maka wani abu guda ɗaya. Kuma ai Allah ya gaya mana in abun farin ciki ya same mu.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا.
Haka ne?
يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
To jibi, akwai wata ma wanda ke goya ma wannan baya, amma bari ku ji wanda malam ya karasa mana. Idan abun farin ciki ya same ka ya Rasulullahi, tasu'uhum, abun ya bakanta masu rai, suna bakin ciki shiga su ga manzon Allah cikin farin ciki. Amma idan wani abun bakin ciki ya same ka, su koma gehe ɗaya su juya su ce ai dama mun gaya maka, sun goma su juya baya suna farin ciki su ce dama mun ce. Can kuma ai mu ne ake magana, in abun farin ciki ya same ku su yi bakin ciki, idan na bakin ciki ya same ku yafrahu biha, su riƙa farin ciki da ita. Wai waɗannan wai Yahudawan wani inda za a gane maganar da ne kwanaki in ƙara fiddo muku da ita fili, wallahi tallahi wayarin ne na fitina aka yi ma al'ummar musulmi a Gabas ta Tsakiya. Wayarin yadda ka san ana wayarin ɗin wutan NEPA a cikin gida, a ce sai an gama wayarin ɗin wutan duka sai a koma a cinno wuta a haɗa waya a tada gobara a cikin gidajen. Haka Yahudawan nan suke mun. Duk wa'annan sharukan nasu da Allah ya gaya mana kan mu riƙe su masoya, ɗan iska ne, shaidanu ne, fajirai ne, kafirai ne, maciya amana ne, warware alƙawari gare su. Addinin musulunci ba su son musulmi, ba su son musulunci. Dukkan wai duk sai idan mun mu gama fahimta waɗannan ayoyi, to me muke so ai mana?
An ƙara, an maimaita, an
Allah ya faɗa a waccan sure, ya faɗa a waccan, ya faɗa a waccan, ya faɗa a waccan, an faɗa a hadisi, manzon Allah ya nanata, an nanata, amma dai dole sai an zo an yi haba, me kake so a gaya maka to kan Yahudawa nan da Nasaran nan? Ka lura da kyau, ai fitina ce suka sa ita Iran makwabtanta gefen wannan rafin. Kaga in ka ɗauko Bahrain, Kuwait, Jordan, Oman, waɗannan makwabtan nata da suka zagaye ta, da Amerika da Isra'ila suka zo suka roƙi arziki su base a wurin. Ai burinsu shine base ɗin ba wai sun yi shi kaɗai ba ne don in sun samu dama su kai ma Iran hari. A'a, ba haka ba ne. A'a, yanzu sun yi base a wurin, sai suka yi amfani da base kwara ɗaya suka kai ma Isra'ila hari, a sa kai ma Iran hari daga cikin waɗannan base base ɗin makwabtanta. Tun da yanzu suna da yaƙinin Iran ba za ta iya kai hari Amerika ba. Iya inda harin Iran zai iya shiga kawai Isra'ila ne. To sannan ai sun san Iran za ta yi retaliation, ma'ana za ta yi ramuwar gayya kan waɗannan ƙasashen da suka ba da guri. To in an kai hari, suwa za a kashe gurin? Musulmai. Ƙasar wa aka kai ma hari? Idan an kai ma ƙasar Kuwait hari, ranta ya ɓaci, ta ce za ta maida ma Iran ramuwar gayya. Can ita Iran ɗin da ta kai can ba ta da yakinin ba Amurka kaɗai za ta kashe. Za a haɗa Hada Kuwaitawa a kashe, za a hada hada mutanen Oman, za a hada hada mutanen Dubai, za a hada hada mutanen Bahrain. In an kai hari Saudiya, za a yi Saudiya ɓannan dukiya da ɓannan rayuka. Idan Saudiya da makawayenta suka ransa ya ɓaci, makwabtan Iran suka kai ma Iran hari, Iran ta fi su ƙarfi, za ta yi masu fata-fata da tattalin arzikinsu, a kashe masu musulmai, a gurgunta masu tattalin arziki. Yahudawa hankalinsu ya kwanta, za ta yi shaggu mun cinna masu wuta, dama haka muke so.
Mai na ga ya koma da
Eh, dama haka muke so, mu cinna masu wuta, wuta ta riƙa ci balbal. Amerikawa su kashe musulmai, Isra'ilawa su kashe musulmai, musulmai su kashe kansu. Saboda haka Amerika da Isra'ila ba suna yaƙa Iran ba ne saboda Iran na 'yan Shi'a, suna yaƙa Iran ne saboda Iran na musulmai. Kalmar la ilaha illallah ce kawai ta makanta musu ne. Wallahi da ba kalmar la ilaha illallah cikin 'yan Shi'a, wallahi Amerika ba za ta yaƙe su ba. Saboda haka shi yasa na ce mu waɗanmu da 'yan Shi'a faɗa ne na cikin gida, a bar mu in mun dawo cikin gida ne faɗan mu. Amma dai yanzu wa da ƙane ne, ana ramma wa ƙane na ne, muna faɗa ni da shi. Na ga wannan ya taso ya kashe shi da mari, wani bayan Tukur ya taso ya kashe shi da mari. Zan aje waɗanda ke akwai tsakanina da shi, in koma mu haɗu da shi mu yaƙe ku. In mun dawo nan mu faɗan mu na cikin gida. A ƙyale mu da 'yan Shi'a, musulmai ne. Amma tun da dai Yahudawa sun taɓo su, to ba za mu ƙyale Yahudawa ba. Wallahi babu soyayya har abada tsakaninmu da Yahudu da Nasara. Tsakaninmu da su sai dai baka addu'a. Saboda haka ba ran da za mu so su. Allah ya ga mana babu su, ba ya ga mana babu soyayya tsakaninmu da su. Kan mu riƙe su matukuntan al'amari, kan ne mutane ko cikin su cikin addinin mu. Wallahi in dai bakin abin bakin ciki ya same su, ya sa su farin ciki. Saboda haka kautun da haka ne, a ƙyale mu da 'yan Shi'a. In mun gama faɗa da Yahudu da Nasara, mu dai babu iya kai hari, amma akwai harin addu'a. Tabbas za mu harba ta daga nan. Allah ya taimaki Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ban fasa faɗi.
Amin.
Fahimta ta ce wannan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, Allah ya taimake ta. Kai yanzu da kake magana, in Allah ya sa Isra'ila da Amerika suka rusa Iran, ina suka nuwa? Oga, Saudiya ba su ƙyale ta ba, Kuwait ba za a ƙyale ta ba, duka kwata-kwata za a yi da su. Ƙasa ɗaya ta ƙore masu ido. In suka gama wannan faɗan, suna magana za su Greater Isra'il. Greater Isra'il kawai har yankin Makka da Madina suna ciki, za su mamaya. Idan suka gama wannan yaƙin, Saudiya ma bata sha ba, Bahrain din bata sha ba, to Iraqin ba da ita aka wara ba. Inda za ka gane duk wani shugaba musulmi in ya taso da mulki ya sun rusa shi, ina su da ina Gaddafi, ina Libya, nan kirkiri aka haɗa NATO, ƙawance na NATO suka tasa shi, suka yi mai fata-fata, suka kama suka yi mai kisan wulakanci. Ga Sudan, ga waɗannan ƙasashen. Ka sani ita Amerika wani lokaci sai ta nake ta fitowa, sai ta je ta shigo gurɓatattun musulmai cikin ku, ta ba su makamai, ta ce su shigo su yaƙe ku, za ta taimaka musu, ku za ta taimaka muku kai ku yaƙe su, saboda kuna da bambanci na sunni ne da shi, ko kuma aƙidar ku a musulunci akwai ɗan rashin fahimtar juna. To wai duk waɗannan abubuwan sai idan mai ne, wai yau a ce wai ga yaƙi ana yi tsakanin Bayahude da Banasare da ɗan Shi'a, wanda ko ba komai akwai kalmar la ilaha illallah tsakanin shi, wai kuma yau guguwa ba Bayahude ko Banasare. To wallahi duk wanda ya goya masa
ومن يتولهم فإنه منهم.
Yawwa, Allah ramma, Allah ya saka mana alkhairi. Dan ban nan, dan ban nan. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Wanda duk ya goya musu baya, ya juya ya bi su, to yana cikin su, shi ma bai Yahudan ne. To shikenan, yanzu inda kana raji, kana jin daɗi, kana so America ta yi nasara kan Iraki, bai Yahude ne kai, kuma ba nasare ne kai. Kai bari ka ji, ko dan iska gare ka gidanka, ka dan iskan gidanka, wata zai ba maganin iskan gidan wani. Wallahi dan iskan gidanka yana da rana, wallahi zai ba maganin dan iskan gidan wani. A in aka tashi arna sun zo suna kashe musulmai a ɗan faɗace-faɗacen da ake na rashin fahimtar juna a Najeriya, yara matasa da ke shiga su je su ɗauka mama fansa gurin hukumin arna, mai ta murna, mu ma mun kashe, ko suna musu damu da ita ba jirto su. Wani malami da na gani, ban san sunan shi ba, mai adalci, ban san sunan shi ba.
Yake cewa wai tsata ta kare yan shi annan kace sun zagi sahabbai, iya dai duk abin da za ka fara kace sun zagi sahabbai. Yace to mun da sun zagi sahabbai, ai ba sahabban ma ba duka suka zaga ba, ai ba mu ce zagi sahabbai na da kyau ba, amma dai ai ba duka suka zaga ba. To yanzu faɗa ake, ga wanda ya zagi sahabbai, ga wanda ya zagi Allah da manzon Allah, so ake ka goya bayan ɗaya. Eh, ka zaɓi ɗaya. Su Yahudu da Nasara sun zagi Allah, sun zagi manzon Allah, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da manzon Allah ba. Su kawai yan Shi'a sun yadda da Allah, sun yadda da manzon Allah. In an zo wajen ri'asa ne, in an zo wajen hakamiya ake cewa, ko wajen mulki ne suke ganin an yi wasu abubuwa ba daidai ba, muka rabu da su. To kuma kawai suna wani da wancan Yahuda, typical Yahuda maƙiya Allah, sai mu gaya musu ba mu kyala wadancan. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Fahimta ta ce wannan, in kana da aka santawa ka riƙe taka. Saboda haka wallahi tallahi kun dai ji ga sunan ana ta ƙara gaya mana, yuharrifuna kalima min ba'di mawadi'ihi yaquluna idza utitum fakuzuhu fa in lam tu'tuhu fa'zaruhu wa man yuridillahu fitnatahu. To kaka yadda ka shiga cikin nan ciki, wanda duk Allah ya so ya halakar da shi, ya fitine shi da halaka da ƙin bin addinin musulunci da bijirewa manzo sallallahu alaihi wasallam. To kai manzon Allah falan tamliku lahu min Allah shay'a ulaika alladhina lam yuridillahu an yudahhirahum, an yudahhir qulubahum. Kai su ne waɗanda Allah baya so ya tsarkake musu zukatansu. Lahum fi dunya khizy, a nan duniya suna da tozarci da wulakanci da jin kunya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, a lahira kuma suna da azaba katotuwa. Nan za mu kwana, mun kwana ƙarshen aya ta nawa ana rama? Ta 40 daidai a da ɗaya. Za mu tashi ta 42 insha Allah, sai mu kwana a nan. Abinda na faɗa daidai, Allah sa mai musharaka cikin lada da ni da ku da kuka saurara. Wanda muka kuskure saboda ƙarancin ilimi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana zanuban mu baki ɗaya. Inda na gode ma Allah dai ni ban yi da'awan malinta ba dama. Ni ƙolo ne, ɗalibi ne na ilimi, almajiri. Wanda ya ji na yi kuskure, ina buƙatar gyara da Allah a gyara man ta kowace irin kafa, ko ta waya, ko a yanzu nan a masallacin nan a gyara min. Addinin ba nawa ba ne, ba naka ba ne, na Allah ne. In ni da kai Allah muka dosa, in na yi ba daidai ba sai ka gaya min. Sannan ga mai so ya san yadda wannan hidima take ta wannan yaƙe-yaƙen, wallahi ka take bibi tarihi. Akwai wata lacca ta Malam Jafar, sunan lacca "Ina muka dosa", laccoci da Malam Jafar yayi akan Gabas ta Tsakiya, za ka fahimci wannan maganganun da ake gaya maka. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.